Labarin Bintu da kishiyarta Maman Nur kashi na biyu.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Washe gari, kamar yadda suka saba karyawa a tare, suna zaune a dining baki ɗaya tare da mai gidan nasu. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar Bintu ka gane cewa babu wasa a cikinta. Babu abin da take yi sai aika wa Maman Nur mugun kallo da harara. Yayin da ita kuma Maman Nur sai murmushi take aika wa Bintu ɗin. A zuciyarta tana saƙe-saƙen yadda za a yi ta shawo kanta. Bintu cike take da al'ajabi da mamaki. Ikon Allah kenan, ita da ta zo gidan miji da tsoron masifa da bala'i irin na kishiya, sai ga shi yadda al'amarin ya rikiɗe ya koma, ita kuma ta faɗa hannun kishiya mai neman mata. Bayan sun gama cin abincin, Alhaji Kamal ya tashi ya tafi wajen aiki, yayin da ya rage sai su biyu a gidan sai kuma ƙananan yara 'ya'yan Maman Nur. Bintu ta tashi da nufin ta tafi ɓangarenta, sai ji ta yi Maman Nur ta ce, "Bintu na, ba magana?" Bintu ta juya ta yi mata wani irin kallo haɗe da jan tsaki, kana ta juya ta ci gaba da tafiya. Tana ji Maman Nur na ta yi mata magana amma ta ƙi tsayawa ta saurare ta. Ita yanzu gani take haɗa inuwa ɗaya da Maman Nur ma zunubi ne. Don haka cikin gaggawa ta yi saurin faɗawa ɓangarenta, ta shiga ɗaki ta kulle. Yayin da Maman Nur ta zo ƙofar ɗakin sai bugawa take tana yi wa Bintu magana, amma Bintu tana ji ta yi banza da ita. Ita yanzu tsoron Maman Nur take ba kaɗan ba. Daga bakin ƙofa ta jiyo Maman Nur na faɗin, "Bintu na, don Allah ki taimaka ki buɗe min ƙofa mana. Kar ki min haka, wallahi na kamu da matuƙar ƙaunarki. Ni yanzu ji nake idan babu ke tamkar ba zan iya rayuwa ba." Bintu ta saki baki tana sauraron maganar Maman Nur, kafin kuma daga bisani ranta ya mugun ɓaci. Wai a ce mace ce ‘yar uwarta ke faɗa mata irin wannan kalaman na soyayya, macen ma wacce ta girme ta kuma kishiyarta. Cikin ɗaga murya ta ce, "Maman Nur, a shawarce ki rufa min asiri, ke ma ki rufa ma kanki. Ki daina nema na da wannan mugun nufin naki. Don wallahi kin ji na rantse ko, to babu abin da zai ja ra'ayina in amince da wannan mummunan ƙudurin naki. Ke ma ina roƙon Allah ya yaye miki idan mai shiryuwa ce ke." Bintu na ji Maman Nur ta yi dariya haɗe da cewa, "To amin, amma ni dai na fi buƙatar ki amince min wallahi. Na yi miki alƙawarin zan ba ki duk abin da kike so." Bintu ta yi tsaki yayin da ta yi banza da Maman Nur ɗin da take bakin ƙofa tana ta buga ƙofa tana yi mata surutai da alƙawura. A ranar dai haka suka wuni, Bintu ta ƙi yadda su haɗu. Cikin kwana biyun nan haka ta yi ta faruwa, domin kuwa duk nacin Maman Nur Bintu ta ƙi ta ba ta fuska. Ranar nan Bintu na ɓangarenta a cikin ɗaki sai ga kiran Alhaji Kamal a wayarta, yayin da ya ce ta same shi a falo yana jiranta yanzu yanzun nan. Bintu ta amsa masa da to, ba ta kawo komai a ranta ba ta nufi babban falon gidan. Ai kuwa tana shiga falon tun a ƙofar farko gabanta ya fara faɗuwa ganin ran Alhaji Kamal a matuƙar ɓace, a gefe kuma ga Maman Nur a zaune a kusa da shi. Tana da tabbacin akwai dalili domin tunda take Alhaji Kamal bai taɓa yi mata irin wannan kira ba. Nan take ta fara yin addu'a a cikin zuciyarta tana fatan Allah ya sa ba wani makircin Maman Nur ta ƙulla mata ba. Bayan ta zauna Alhaji Kamal ya dube ta cikin masifa yana faɗin, "Bintu, Bintu, sau nawa na kira sunanki? Ashe dama haka halinki yake ban sani ba? Wallahi kin bani kunya kuma kin ban mamaki." Ko da jin haka gaban Bintu ya faɗi, nan take ta soma raba ido tana bin Alhaji Kamal da kallo. Cikin tashin hankali da tsoro a hankali ta ce, "Allah ya huci zuciyarka mijina, amma ban san laifin me na aikata ba." Ya sake murtuke fuska yayin da ya dube ta yana faɗin, "Kin sani mana, Bintu, ke da nake zaton kina da hankali, ke mai son zaman lafiya ce, ashe ba haka ba ne?" Bintu dai ta yi shiru tana saurara domin ta ji laifin da ta yi. Alhaji Kamal ya ci gaba da cewa, "Tun da daɗewa na lura da yanayinki, duk yadda Maman Nur take kyautata miki ba kya gani. Kwana biyu na lura ko magana ba kya son yi mata, kuma ina da tabbacin babu laifin da ta yi miki domin na san halin Maman Nur, mutuniyar kirki ce, ko kaɗan ba ta son fitina.
Bintu na jin haka ta sauke ajiyar zuciya. Lokacin ta gane ashe ƙararta Maman Nur ta kawo akan hana ta zuwa ɓangarenta da kuma ƙin yarda ta raɓe ta da take yi. Da farko ta zata wani sharrin ne ma wanda ya fi wannan. Alhaji Kamal ya ci gaba da cewa, to bari ki ji, wallahi daga yau sai yau ina fatan ga kun haɗe kanku, ba na son sake jin wata fitina ta fito daga ɓangaren ki. So nake na ga kun haɗe kai kun zama tamkar 'yan uwan juna. Bintu ta ce, Baban Nur, ina da magana. Amma tun kafin ta ƙarasa maganar Alhaji Kamal ya katse ta da cewa, ba na son jin kowace magana, ni dai ina fatan kin ji gargaɗina kuma za ki gyara. Maman Nur da ta fara kallon Bintu a ɗan tsorace, musamman a lokacin da ta ce tana da magana. Da jin abin da Kamal ɗin ya faɗa sai ta saki murmushi. Bintu ba don ranta ya so ba ta ce, shi kenan, za a gyara insha Allah. Kamal ya ce da dai ya fi. Sannan ya tashi ya fice daga cikin gidan. Da fitarsa Maman Nur ta fara bin Bintu da wani irin kallo tana faɗin, da me za ki faɗa masa? To wallahi kin ji na rantse ko idan kika yadda kika faɗa masa abin da ke faruwa tsakaninmu za ki nadama ba kaɗan ba. Bar ganina a haka, idan raina ya ɓaci ba ni da kyau. Bintu ba ta ce mata komai ba, ta tashi ta koma cikin ɗakinta. Ai kuwa Maman Nur da rashin ta ido sai ga ta ta bi Bintu cikin ɗaki. A lokacin da Bintu ta yi niyyar korarta sai Maman Nur ta fake da cewa za ta sake kai ƙararta wajen Alhaji Kamal. Don haka Bintu ta ƙyale ta amma kuma ta ƙi sakar mata fuska ko kaɗan. Bayan kwana 2 da Maman Nur ta sake samun damar shigowa ɓangaren Bintu, a wannan karon kuma sai ta fito da wani sabon salo. Yanzu duk lokacin da za ta shiga ɓangaren Bintu sai ta tabbatar ta saka kaya share-share wanda ke nuna tsiraicinta. Hakan da take ba ƙaramin ƙona ran Bintu yake ba. Sau da dama Maman Nur na ƙoƙarin taɓa jikin Bintu amma sai Bintun ta kaɓe mata hannu sannan ta hauta da masifa. A lokacin da ta lura masifar ba ta wa Maman Nur sai ta koma yi mata wa'azi tana tunatar da ita irin azabar da Allah ya tanada ga masu neman jinsi. Domin kuwa ba su da bambanci da maza 'yan luwaɗi. Amma daga Bintu ta fara yi mata nasiha sai Maman Nur ta sa hannu ta rufe kunnuwanta alamun ba ta son ji ma. Halin shaiɗanci irin na Maman Nur ba ƙaramin mamaki yake ba wa Bintu ba. Ta tabbatar dai shaiɗan ya ci galaba a kan matar. Ta yi nisa a cikin harkar shaiɗanci. Don kuwa ta sha faɗa wa Bintu cewa ita fa manyan masu kuɗi ne abokan harkanta, wanda duk in suka yi sai sun ba ta kuɗaɗe masu yawa. To amma da yake ba kullum take fita ba shi yasa take son Bintu. Wai idan ya kasance Bintu ce abokiyar mu'amalarta, to kullum za su aikata abinsu ba wanda ya sani a cikin gida. A cewarta idan Bintu ta amince, ita ma za ta haɗa ta da masu kuɗi wanda za su dinga ba ta miliyoyin kuɗaɗe. Bintu kuwa kullum ƙara tsana abin take yayin da take tafkawa Maman Nur rashin mutunci kala-kala. Wata rana da yamma, Maman Nur ta kira ƙawarta Maman Ilhan cikin ɓacin rai a yayin da take bayyana mata cewa ta bi duk wasu hanyoyi domin ta ga ta shawo kan Bintu amma abu ya ci tura. Don haka ta yanke shawarar zuwa wajen boka. Nan ta buƙaci Maman Ilhan ta haɗa ta da bokanta. Ba musu kuwa Maman Ilhan ta ce idan ta samu tayin za ta raka Maman Nur wajen boka. Haka kuwa aka yi, bayan kwana 2 suka je wajen boka, yayin da suka bayyana masa abubuwan da ya kawo su. Boka ya buƙaci su kawo masa kayan haɗi, a ciki kuwa ya ce ta kawo farce ko kuma gashin Bintu. Ai kuwa Maman Ilhan a cikin satin ta samu nasarar samun gashin kan Bintu a ranar da suka je wajen kitso. Don haka ta tattara da sauran karikitan ta kai wa boka. Bayan ya haɗa da suka dawo ya ba su wani baƙin abu mai kama da mai a cikin kwalba. Ya ce musu da zarar Bintu ta shafa man a fuska shi kenan aiki zai hau kanta. Daga ranar da abin da Maman Nur ta faɗa ya zauna kenan. Ko da jin haka sai Maman Nur ta cika da farin ciki. Ta ba wa boka kuɗaɗe masu yawa. Bayan sun dawo gida ne fa Maman Nur ta hau tunanin yadda za a yi Bintu ta shafa wannan man a fuskarta. Ta yi tunanin ta bi dare ta shafa wa Bintu abin a fuska, amma kuma yanzu duk dare Bintu kulle ɓangarenta take yi. Haka dai ta kwana a zaune tana ta saƙe-saƙe a zuciya. Bayan kwana 2 da amso maganin boka, Maman Nur na zaune a ɗaki tana tunani, abin duniya duk ya sha mata kai, saboda ta rasa yadda za a yi ta sa Bintu ta shafa maganin.
Don har wayo ta so ta yi wa Bintu a ranar da ta kai wa Bintu maganin, ta ce mata maganin ƙara haske da laushin fatar fuska ne. Amma Bintu fur ta ƙi karɓa saboda yadda ta ƙare a tsakaninta da Maman Nur. Maman Nur na tsaka da tunani ta jiyo Alhaji Kamal yana kiranta cikin ɗaga murya. Don haka ta tashi da sauri ta fita tana ansa kiran domin bai yi kama da kiran lafiya ba. Tana zuwa babban falo ta tarar da Alhaji Kamal da Bintu a tsaitsaye suna binta da kallo irin na tuhuma. Musamman kallon tsana da Alhaji Kamal yake binta da shi. Gabanta ya shiga dukan tara-tara. Tana zuwa tun kafin ta yi magana ya fara faɗin, "Umaima, kin ban mamaki kuma kin bani kunya. Garin yaya Umaima? Me yayi zafi da har ya kai ki ga faɗawa wannan halakar?" Ko da jin haka tuni Maman Nur ta ƙame a waje guda, hankalinta a matuƙar tashi. Shi kenan asirinta ya tono. Ta tabbata Bintu ta faɗa wa Alhaji Kamal ɓoyayyen halinta ne. A zahiri kuwa cikin nuna damuwa ta ce, "Baban Nur, me na yi kuma?" Ya daka mata tsawa haɗe da cewa, "Yi min shiru la'ananniyar Allah kawai. Ashe shi yasa yarinyar nan kullum take min magiya in canza mata gida ko gidan haya ne? Na rasa dalili sai yau na tsare ta take faɗa min dalili, ashe tun da daɗewa kullum sai kin neme ta da aikata alfasha ta ƙi amincewa. Na yi tur da halinki wallahi." Ko da jin haka nan take Mama Nur ta fashe da kuka. Zuwa can kuma ta fara magana cikin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bintu, duk irin kyautatawan da nike miki da abin da za ki saka min kenan? Ni da kaina na yi miki alƙawarin ba zan tona miki asirin cewa ke 'yar maɗigo ba ce, amma me yasa za ki min sharri ki ce ni nake aikata halin naki? Laifin me na miki? Kai kuma Baban Nur, don Allah kar ka yanke hukunci ba tare da bincike ba. Na rantse maka wannan yarinyar sharri take min. Ka fi kowa sanin halina, ka fi kowa sanin abin da zan aikata da kuma wanda ba zan aikata ba. Duk abin da ka ji ta faɗa ɗin nan ba halina ba ne, halinta ne." Da jin haka Alhaji Kamal ya juya yana kallon Bintu cike da tuguma. Nan take ita kuma ta rikice, hankalinta ya tashi. Dama abin da take tsoro kenan, shine dalilin da ya sa ta ƙi yadda ta faɗa wa mijin nata ko ummanta halin Maman Nur. Don kuwa ta tabbata idan Maman Nur ta fi ta baki, to ba yadda za a yi ta kada ta. Bisa mamaki sai gani ya ita ma Bintun ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi Baban Nur, juya maganar take ƙoƙarin yi, da abin da na faɗa ma gaskiya ne, ita ce take aikatawa." Tun kafin ta rufe baki ita ma Maman Nur ta fara. "Ki ji tsoron Allah Bintu, ki tuna mutuwa, sau nawa ina miki wa'azi akan wannan mummunan halin naki." Gadan-gadan suka hau yin jayayya a tsakaninsu. Alhaji Kamal ya rasa magana wanda zai kama a cikinsu, don haka ya ce kowacce a cikinsu ta gabatar da hujjojinta, ta haka ne kawai zai gane mai gaskiya a cikinsu. Nan take suka hau raba idanu, cikinsu da alama babu mai hujja. Alhaji Kamal ya ce, "To tunda na lura a cikinku babu mai hujja, to ina tunanin dukkanku ku tattara kayanku ku tafi gidajenku. Bayan na yi bincike zan gane mai gaskiya a cikinku." Da jin haka sai zuciyar Maman Nur ta cika da farin ciki har ta fara murmushi ƙasa-ƙasa na jin daɗi. Sai ji ta yi Bintu ta ce, "Ina da hujja, bari na kawo ma." Ko da jin haka hankalin Maman Nur in ya yi dubu sai da ya tashi. Ba shiri ta fara zufa yayin da ƙwaƙwalwarta ta shiga tunanin wace irin hujja Bintu za ta kawo. Ta yi duk iya tunaninta amma ba ta iya hasasowa ba. Ai kuwa ba jimawa sai ga Bintu ta fito hannunta riƙe da wayarta. Ko da ganin waya sai hankalin Maman Nur ya ƙara tashi. Nan take ta ji wani sabon zufa ya ƙara karyo mata. Bintu ta zo ta tsaya a gaban Alhaji Kamal ta ce, "Baban Nur, ga hujjojina a cikin wayan nan, amma don Allah ina roƙon kai min alƙawari kowane irin hukunci za ka ɗauka a kan Maman Nur to ya tsaya a tsakanin kai da ita ne. Ba na so ka tona mata asiri, ina nufin hatta a wajen iyayenta ko kuma naka." Alhaji Kamal ya ce ta nuna masa hujja. Bintu kuwa ta nace akan lallai sai ya mata wannan alƙawari sannan ne za ta iya nuna masa abin da ke wayar. Bayan sun ɗan yi jayayya Alhaji Kamal ya yi mata alƙawari, sai ga shi ta kunna. Rikodin ne kala-kala har da bidiyo duk na Maman Nur a yayin da take neman yardar Bintu ta amince su fara neman juna.
Hankalin Alhaji Kamal ya yi matuƙar tashi, yayin da ita kuma Maman Nur tsoro ya rufe ta ta kama karkarwa, ba ta taɓa tunanin Bintu na naɗar da abin da ke gudana a tsakaninsu ba. Bintu, ashe ke tsinanniya ce wacce ba ta da sirri? Maman Nur ta fara faɗi a fusace, amma tun kafin ta yi wani yunƙuri Alhaji Kamal ya faffalla mata mari, ranshi a matuƙar ɓace. Bayan nan kuma ya mata saki ɗaya-ɗaya har guda uku a jere, a cewarsa bai ga amfanin zama da ita ba. Maman Nur kuwa sai kuka take tana roƙonsa tana faɗin ta tuba za ta canza hali, amma ina, ko sauraron ta bai yi ba. Sai masifa yake yana faɗin ta tattara ta bar masa gida. Bintu kuwa sai kuka take ita ma hankalinta a tashe. Dama abin da take gudu kenan. Ba ta son ta kashe wa Maman Nur aure, amma ga shi abin da ake gudu dai ya riga ya faru. Haka Maman Nur ta ɗauki akwati ta bar gidan, daga ita sai ƙaramin yaro. Dan yaron ma Alhaji Kamal ya ce ta bar masa kayansa dukkansu a gidan. Bayan ta tafi, Bintu ta yi ta roƙon Alhaji Kamal akan ya riƙe alƙawarin da ya ɗauka kar ya tona wa Maman Nur asiri. A cewarta idan asirinta ya tonu shi kenan rayuwarta ta gama yi mata daɗi. Maimakon ta shiryu sai dai ma ta ƙara shiga duniyar lalatattu a lokacin da kowa ya juya mata baya. Bayan kwana 2 da tafiyar Maman Nur gida, iyayenta sun yi sun yi ta faɗa musu dalilin saki har uku da Alhaji Kamal ya yi mata, amma ta ƙi faɗa. Yayin da shi ma duk wanda ya tambaye shi dalilin da ya sa ya saki Maman Nur sai ya ce a tambaye ta ta faɗa da kanta, domin shi ya yi alƙawarin ba zai faɗa ba. Iyayen nasu tun suna tambaya har suka gaji suka daina tambaya suka zuba musu idanu. Ko ba komai dai tunda saki har uku ya yi mata to babu ma buƙatar sanin dalili, tunda ba komawa za ta yi ba. Bintu kuwa kwana 2 ta takura wa kanta da damuwa, tana ta tunanin abin da mutane za su ce. Tsoronta ɗaya kar mutane su ce ta shigo gida ta kori matar gidan. Ta wani ɓangare kuma tana ganin ai duk abin da ya faru ba laifin kowa ba ne face na Maman Nur. Bayan wata guda da faruwar lamarin, Bintu na tunanin komai ya wuce. Wata rana da yamma tana zaune a falo kawai sai ganin shigowar Maman Nur ta yi. Nan take ta miƙe tsaye a tsorace tana kallon Maman Nur ɗin, ita ma ita take kallo, kafin kuma daga bisani ta fara da cewa, "Kin kashe min aure ina can hankalina a tashe, ke kuma kina nan gida ya zama naki ko?" Bintu ta fara da faɗin, "Don Allah ki yafe min Maman Nur, wallahi ba da niyyar kashe miki aure na yi ba." Maman Nur ta ƙarasa shiga cikin falon gab da Bintu, yayin da Bintu ke ja da baya tana faɗin Maman Nur ta yafe mata. Ita kuma Maman Nur tana cewa ba yafiya tsakaninsu. Amma kuma daga ƙarshe bisa mamaki sai Bintu gani ta yi Maman Nur ta fiddo kwalba da wani mai a ciki ta miƙa wa Bintu, haɗe da cewa idan ta shafa wannan abin a fuskarta shi kenan ta yafe mata. Bintu ta tsare Maman Nur da kallo, kana kuma ta fara tambayar meye abin da Maman Nur ɗin ta bata ta ce ta shafa. Maman Nur ta ce ba komai, mai ne kawai. Haka kawai Bintu ta ji bata lamunta ba, domin da ta ƙare wa kwalbar kallo sai ta tuna lokacin da Maman Nur ta kawo mata ta ce ta shafa maganin hasken fata ne. Don haka ta ce ita ba za ta shafa ba. Domin ta ji a zuciyarta duk yadda aka yi akwai sauran zance dangane da abin da Maman Nur ke bin kanta ta shafa a fuska. Maman Nur kuwa tun tana rarrashin Bintu a kan cewa ta shafa abin har ya kasance ta fara dakawa Bintu tsawa wai ta shafa. Bintu kuwa ta rantse ba za ta shafa ba. Maman Nur ta yanke shawarar shafa wa Bintu maganin ko ta ƙarfin tsiya ne. Don haka ta bi Bintu da gudu da niyyar ta kama ta ta shafa mata abin a fuska. Nan take suka shiga tsere a cikin falo. Ana cikin haka ne Bintu ta samu damar fita daga falon ta hanyar ƙofar gida a guje. Maman Nur ma kuwa ta bi ta a guje hannunta riƙe da maganin, idonta ya rufe, so kawai take ta shafa wa Bintu maganin a fuska ko ta ƙarfi ne. Domin a lokacin da ta koma gida ma bayan kwanaki sai ta ji ta fi jin zafin raba ta da aka yi da Bintu fiye da zafin saki ukun da Alhaji Kamal ya yi mata. Shi ya sa ta ci alwashin mallakar Bintu ko ta halin yaya ne. Suna cikin gudu Bintu sai kurma ihu take tana faɗin, "Jama'a ku taimake ni, za ta watsa min ruwan acid, jama'a a taimake." A lokacin ta ƙarasa wajen wasu maza, nan take ta laɓe a bayansu tana haki, su kuwa mazan suka fara ƙoƙarin tare Maman Nur. Ai kuwa duk yadda suka so su dakatar da ita, Ta lalama abu ya gagara domin ita burinta kawai ta shafa wa Bintu wannan magani. Don haka mazan nan suka fusata suka fara jibgan Maman Nur. Lokaci ƙanƙani waje ya cika da mutane, yayin da wasu ke ta dukan Maman Nur ɗin, jin cewa acid ne za ta watsa wa Bintu. A lokacin da ta ji wahala sai ta fara ihu tana faɗin su dakata, su dakata, wallahi ba acid ba ne, magani ne. Nan take suka cika da mamaki yayin da suke tambayar ta wane irin magani ne da sai an bi mutum da gudu sannan za a shafa masa ta ƙarfi. Bintu ta yi saurin cewa,
Wallahi ni lafiyata ƙalau, babu wani magani, guba ce take so ta watsa min.
Mutane suka tambayi Maman Nur amma ta ƙi faɗin kowane kalan magani ne, sai kame-kame take. Don haka suka ci gaba da dukanta. Da dai ta ji wahala sai ta fara faɗin su tsaya, su tsaya, za ta faɗa. Ba su saurara mata ba sai da ta fara yi musu bayani cikin ihu don ganin za su hallaka ta, tana faɗin,
Wallahi ba kashe ta zan yi ba, boka ne ya bani wannan maganin ya ce idan na shafa mata za ta so ni.
Nan fa mutane suka soma raba idanu a tsakaninsu tare da neman ƙarin bayani. Ai kuwa cikin tsoro Maman Nur ta bayyana musu komai. Jama'a sun cika da mamaki jin cewa Maman Nur 'yan maɗigo ce. Nan take mata da maza aka shiga tsegumi. Wasu har sun fara yunƙurin rufar mata da duka, sai wasu suka yi gaggawar dakatar da su, yayin da aka kira 'yan sanda suka tafi da ita ofis. Lokacin da labari ya riski iyaye da 'yan unguwar su Maman Nur, kowa ya kaɗu da jin wannan mummunan hali nata, musamman abin da take faɗa a wani bidiyo da 'yan sanda suka yi mata a lokacin da suke mata tambayoyi. Maman Nur ta bayyana musu cewa kwaɗayi ne da son abin duniya kawai ya jefa ta a cikin wannan harkar. A cewarta da farko dai tun tana budurwa wata ƙawarta ce ta fara jan ra'ayinta ta hanyar yi mata kyautuka har ta koya mata lesbian ɗin. Daga bisani kuma ita ma idonta ya buɗe inda ta haɗu da hajiyoyi masu wannan hali. Su ne suke ba ta kuɗaɗe masu yawa suna mu'amalar da ita. A cewarta ta daɗe a cikin harkar, shi ya sa yanzu ko kaɗan maza ba sa burge ta sai mata. Hatta mijinta kawai tana zaune ne da shi amma ba don tana son shi ba. Ita dai burinta shi ne auren mace 'yar uwarta. Da aka tambaye ta ta wace alama ake gane mata masu irin halinta, sai ta ce akwai bayyanannun alamomi sannan kuma akwai alamomin da su ya su ne kawai suke iya ganewa. Jin hakan hankalin mutane da yawa ya tashi. Alhaji Kamal ya cika da matuƙar takaici. Ashe Maman Nur tun tana budurwa take aikata wannan hali nata. Tabbas Allah ne ya dube shi da ya sa Bintu ba kwaɗayayya ba ce. Ashe da sun auri juna ba tare da saninsa ba. Ita kuwa Bintu a lokacin da ta ci karo da bidiyon kuka ta yi tana ƙara godiya ga Allah da ya tsare ta daga sharrin faɗawa halaka. A gefe ɗaya kuma tana ƙara jinjina lamarin. Tabbas duk abin da mutum yake aikatawa idan Allah ya niyyar tona masa asiri to babu mai iya rufa masa. Ji dai yadda suka yi ƙoƙarin rufa wa Maman Nur asiri sai ga shi Allah bai nufa ba. Ta tona wa kanta da kanta asiri. Iyayen Maman Nur sun yi baƙin ciki ba kaɗan ba, don haka ne ma suka ba 'yan sanda wuƙa da nama cewa su yi wa Maman Nur duk hukuncin da suka ga ya dace da ita. Duk da kuwa 'yan sanda sun ce su miƙa ta kotu ne aikinsu, amma iyayen nata suna fata daga nan a wuce da ita gidan yari ko shekara 1000 za ta yi kar a fito da ita sai ta gyara halinta. 'Yan sanda suka tasa Maman Nur a gaba sai da ta bankaɗo duk wasu ƙawayenta masu yin harkar neman jinsi. Nan fa asiri ya tonu, wasu da yawa da ba a yi zato ba har da matan manyan garin suna yi. Lamarin da ya ɗaure wa kowa kai kenan. Ashe yanzu wannan shaiɗancin ya girma har haka. To daga nan ne fa mutane suka fara ƙoƙarin bin hanyoyin kare kai daga faɗawa halaka. Ya kasance hatta ƙawaye mata sun rage abubuwa musamman bayyana wa juna tsiraici da kuma taɓa jikin juna da suke ganin ba komai ba ne. Malamai kuwa suka ci gaba da ƙara yi wa mutane wa'azi da nasiha game da wannan lalatacciyar hanya. Sannan kuma suna ƙara bayyana wa mutane irin azabar da Allah ya tanada ga masu neman jinsi. Don kuwa ba su da bambanci da mutanen Annabi Lut. Maman Nur kuwa da ƙawayenta tuni suka shiga yin da na sani mara amfani.
Tuni dai sun cika da kunyar duniya, saura kuma ta lahira da kuma azabar da Allah zai yi musu idan har ba su tuba ba. Haka zalika yanzu rayuwarsu gaba ɗaya ta lalace, ba za su sake samun wani sukuni da walwala irin na da ba. Musamman da bidiyoyinsu ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wasu a cikinsu tun a ofis ɗin 'yan sanda sun yi nadama, wasu kuma da yake idonsu ya bushe ko kaɗan ba su yi nadama ba, balle kuma a yi tunanin za su tuba. To jama'a, a nan labarin Maman Nur ya zo ƙarshe. Darussan da ke cikin labarin nan. Duk wajen da ke da kwaɗayi, to ƙarshe akwai nadama tare da dana sani. Haka zalika idan har ka bi hanyar Allah, to tabbas za ka bi hanyar shaiɗan wacce ƙarshenta kunyar duniya da lahira ce haɗe da azabar Allah. Muna fatan duk masu irin wannan hali na Maman Nur Allah ya shirye su, mu kuma Allah ya mana katangar ƙarfe da wannan mummunan hali. Ramadan Mubarak, barka da shigowa watan azumi, wata mai albarka. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe a channel ɗin nan namu ta Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk dai a cikin wannan channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya. Sai mun haɗu a wani labarin na gaba.